Ita kuma ta yi yunƙurin a zuwa ta hau ko jikin bishiyar ne, sai ta gagara haurawa ko ta tsallaka ne ruwan ina zato, sai kuma ta ga shi saurayin nata ya zo ya ƙetara da wuri, kuma har ya zo ya ta ce kama hannunta su ƙetara. Shi idan har ka ga wani mutum da kake son sa a cikin rayuwarka, kake misali kaga ya kama hannunka zai ɗaga ka zuwa ga wani guri, in ya yiwu ya ɗaga ka gurin da kake so ka hau ɗin, to matsayi ne za ku samu tare da shi, ko auren ya tabbata kuma auren ya zo da ci gaba. Amma idan har da ya kama hannunta ɗin sai ta zame, abin ba ta kai ga gaci ba, abin ya tsinke, ko riƙe ta da yin ta ɓaci ta faɗo, to gaskiya idan ma kun san akwai irin samarin da in ya zo gurin ki kila zai sa ki makaranta ko zai miki dalilin wani ci gaba ko fara wata sana'a ko wani abu da ya haka, to wannan abu zai wahala ya yi. An fahimta? Kila sakacin daga gunta ne, ko tana mar wani abun da bai dace ba, ko kuma dai rashin addu'a, wani abu dai makamancin haka. A ganin mahaifiyarta kuma a cikin abin da 'yan uwanta a ciki yana nuna mafarki ne wanda ana zaton abin alheri zai faru a ƙarshe insha Allah, shine aure ko wani abu makamancin haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka.